Kowa ya sani a jami'a kawai in ka faɗi, ka faɗi. Ba wani magana ka je ka tafi kana ne yan murya ko wani abu.
Ka faɗi, ka faɗi.
Kawai in ka faɗi, kawai ka faɗi.
Akwai wasu malaman da suke yi, idan dai har suna bin ka, sai sun ga cewa ka faɗi, ka zo wajen su neman alfarma, Eh, kafin su wannan su nema yadda za su yi da kai.
Alfarma. Da kai, eh. Kun irin a jami'a a zauna a ce, "Kai, mu tattauna fa, wannan abun fa yana faruwa ko bai faruwa?" Ya abun yake?
To, okay, ni zan Okay.
Eh, za ka iya magana amma kowa zai iya magana. Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da sake haɗuwa wani sabon shirin. Sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba. Shirin Mabuɗi shiri ne da yake buɗe ƙofofi kamar yadda muke faɗa, domin me wasu ƙofofin a kulle suke, wasu kuma ba a ma shiga ba balle a sun kullu ko sun buɗu. Wannan ce ta sa muke wannan shiri, domin me akwai abubuwa da yawa da sai an yi magana su ake gane su. Yau a wannan teburin za mu yi magana ne akan alaƙar ɗalibai da tarbiyyarsu da karatunsu da alaƙar da take tsakaninsu da ɗalibai 'yan uwansu da kuma malamai a jami'a, wanda hakan ta sa muka gayyaci sababbin gama jami'a domin me mu tattauna tare da su, mu san shin yaya abubuwan da suka koya ko kuma me suka gane a lokacin da suke karatu, sannan kuma mu gane gaskiyar lamari, domin me wasu suna zargin cewa musamman 'ya'ya mata suna fuskantar ƙalubale a jami'o'i, wanda kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu dinga magana saboda me a toshe inda baraka take. Kamar yadda na ce, sunana Usman Kabara, wannan shirin Mabuɗi. Sannan za ku iya kallon mu abokanmu na talabijin, wato irin su Liberty TV da Mohasa TV da Tozali TV, sannan kuma a shafukanmu na sada zumunta @MabuɗiShow. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka da haka.
Assalamu alaikum, ina wuni?
Ina gajiya, ya gida to?
Lafiya
Ya aiki, malam?
Alhamdulillah.
To, da farko bari mu fara ladies first suke cewa ko? Tunda za mu magana dama mun ce muna son mu mai da hankali akan kalubalen da mata suke fuskanta, kar su fara fuskanta shi daga nan.
Gaskiya ne.
A da wa muke magana?
Sunana Amamata Isa, kuma ni fresh graduate ce daga Ahmadu Bello University Zaria.
Me kika karanta?
Na karanta mass communication.
Sannan kuma me mukamin ki a nan gida?
Ni social media manager ce, watan content manager yadda ake faɗa.
Yawa, so duk wani abin da kuke gani na intanet har wannan da za ku kalla, to shi za ta manna ku gan shi. Sai kuma kai kuma fa?
A sunana Mustapha Abdulkarim Ƙofar Na'isa. Kuma ni ma fresh graduate ne kamar ita. Insha Allah.
Daga wace jami'a?
Daga jami'ar Bayero University Kano.
So a biyu da biyu ke muka haɗa a nan kenan.
Gaskiya ne.
Yawa, so me ka karanta a jami'a?
Na karanta Information and Media Studies.
To kaga Dukan ku yan jarida dai masu tasowa kawai a taƙaice.
A Faculty of Communication.
Maganar da muke shine kalubalen da ke jami'a da kuma musamman yake fuskantar 'ya'ya mata mafi yawanci. Abin da muke ƙoƙarin mu gane shine wani ƙalubale ne mata suke fuskanta, duk da yake an daɗe ana wannan magana kuma ba za a daina ta ba har sai lokacin da mafita ta samu. Kalubalen da suke fuskanta, kamar yanzu in baku misali, akwai kamar misali matsalar da ɗalibai mata ke fuskanta su ce da malamansu, wa malaman su ce a'a matan ne kaza, wannan su ce a'a ɗalibai da ƴan uwansu ne matsalar, irin misali irin neman neman juna a tsakani da barazanar cewa in ba te kaza ba ba za ta samu kaza ba, ɗalibi kaza in baki kaza ba ba zan koya miki kaza ba, duk irin waɗannan matsalolin. Shin da farko wace shimfiɗa zan fara samu daga wurinka akan irin wannan?
Na, to idan zan amsa wannan tambayar, ina ganin abu ne wanda yake mai faɗi, mai girma ƙwarai da gaske. Ƙalubale akwai shi iri-iri wanda su 'ya'ya mata ke kan iya fuskanta a jami'a kamar yadda ka faɗa. Amma ni ta inda na kalle shi, ya danganta da shi kansa ɗalibin. Abin yakan zo da yanayin yadda shi ɗalibin yake. Duk ƙalubale yakan zo based on yanda shi ɗalibin yake.
kai kashi
To ya danganta, yana iya zuwa tsakaninsa da ɗalibi ɗan uwansa, kuma zai iya zuwa tsakaninsa da malami, wanda duka in mun shiga akwai dalilai wanda In na faɗa ina ganin abin zai fi fitowa fili.
dalilai.
Ƙwarai kuwa.
To ke kuma ya kika kalla abu, musamman ana cewa yawanci 'ya'ya mata za ki ga sun je jami'a A natse, hankali kwance, babu wata matsala, amma kuma da sun fara karatu da shekara ɗaya biyu sai a ga rayuwarsu ko tarbiyyarsu ta canza. Ya ke kike kallon ɗalibai mata a jami'a kafin ma a je ga maganar matsala?
Gaskiya zan iya cewa most of the problem dai zan gani kamar maybe daga iyaye ne. Ba zan ce duka problem ɗin ba, amma most of it, half of the problem is daga iyaye, musamman iyayen da ba sa barin yaran su su fita waje, irin very strict parents ɗin da za su zo Eh, masu tsauri sosai.
Irin masu tsauri ɗin nan.
Za ga yaro zai ce maka, "Okay, zan ɗan je gidan abokiya na mu ɗan yi wani abu," amma dan saboda tsabar rashin yadda an san ce akwai abubuwa da yawa da ke faruwa a duniya yanzu, but
Kila sai a ce ba za a bata ta je ba.
Eh, ba za a baki ki je ba, ke me zaki je ki kama a wajen, me zaki? So zaka ga sometimes irin wannan halin yana sa su suna kwaɗayin wasu abubuwa Eh, za su ga kamar, to me yasa, me ake trying a ɓoye min?
a wajen Tunda in kai
Ina so in ga exactly. So mutane da yawa, musamman ma mata, idan an saka musu wannan tsatsauran matakai, za ka ga sun taso me, musamman in suka tafi jami'a, sun taso suna kwaɗayin wannan abubuwan. So easily za ka ga sun faɗa irin abubuwan nan, suna yi kawai mugun abu yana zuwa kawai sun faɗa.
Irin kamar Saniyar ɗaure ta samu saki saki kenan.
Gaskiya.
Okay.
Gaskiya. So haka abin nake kallo gaskiya.
To yawanci matsalar da nake son mu fara magana akan ta ita ce tarbiyya. Lokacin da kuka shiga jami'a, menene ka fara, ko kowa zai iya ansa wannan daga farko, menene abu na farko da mutum ke fara gani in ya shiga jami'a a game da tarbiyya ta ɗalibai farko da suka shigo, irin mun shigo mu sababbi ne?
To, da farko dai mun sani jami'a waje ne wanda yake babba, waje wanda ya tara ɗalibai daga wurare daban-daban. Eh, wanda za mu iya cewa yana tara mutane waɗanda suke da yaruka mabambanta da al'adu mabambanta. To, abu na farko dai shine lokacin da ka shiga jami'a, abu na farko da zaka fara cin karo da shi shine zaka ci karo da mutane masu irin ɗabi'u irin naka, sannan kuma daga nan sai ka fara ganin wasu sabbin ɗabi'u wanda a can baya baka sani ba. To ina ganin Yawa, sabbin abubuwa lokacin da kake JJC.
Sabon al'amari ya shigo.
Eh, lokacin da kake, yawa, kan tawaye, za ka ɗan ga sabbin abubuwa, wasu abubuwan ka saba da su, wasu kuma a lokacin ka fara fuskanta.
Gani.
Shi sa ita jami'ar ake mata kirari da ba wai iya wannan karatun na aji ba ne, har da karatu na rayuwa duka take koyawa. Tunda za ka haɗu da mutane irin ka da waɗanda ba irin naka ba, da wanda suka fi ka da wanda ka fi.
Kai da kai da ka je, a wani matakai ka bi wurin ka tantance cewa da farko dai, okay, tunda haɗaka ce ta wurare da yawa ko mutane daban-daban, su waye abokai na ma da farko? Ka yi wannan tunanin?
A ƙwarai da gaske. Ai tun ranar farko da na je na shiga, na ɗan fara observing da waɗanne irin nau'in mutane ne tamu za ta iya zuwa ɗaya da su.
Kana lura.
Wani zubin tun a ranar farko akwai wanda da yanayin yadda ka ga yana behaving za ka gane wannan fa da ni da tawar tasa za ta iya zuwa ɗaya.
Za ka Har ko behavior Ko kuma kai wannan nan.
Eh, wanda duk da lokacin farko farko ne, wannan ba shine ma'aunin ba. Wataƙila da ka ɗan fara ɗin sai ka gano ashe abin da kake tunani ba haka bane.
Ba haka ba ne.
Ashe wani shine wanda ya kamata a ce ya zama mun zama tare da shi, ba wani ba.
A hankali.
Duka dai abun haka a hankali a hankali, ka level 1, level 2 zuwa 3, duk kusan ka gama fuskantar eh, ga inda ya kamata na yi.
Fuskanta. To ke kuma da kika je, ba na ki labarin me ya faru farko da kika tsinci kanki a jami'a?
Kai?
Menene abin da ya fara faruwa ko kika fara tunani?
Gaskiya. Akwai story da nake son ba ma kowa ko da na koma gida, first hutuna na wannan, don da na je Zaria, ban taba zuwa Zaria ba gaskiya zuwa Eh, daga nan Abuja ban taba zuwa Zaria ba.
Daga nan Abuja?
So akwai wani abin da na fuskanta, ana kiran shi culture shock a turanci. So akwai
Wani irin abin da aka gani da na ba sabon ba, baka saba al'adarka.
Eh, baka saba gani ba. Eh, to ina ga ina bacci, kuma mun yi azumi a school, first azumi, ranar azumi.
Ramadan.
Na ga Ramadan. Ina bacci kawai, dan ni na san na saka alarm zan tashi daga bacci, alarm ɗina zai tashe ni.
Zai buga.
Amma cikin dare, kamar misalin ƙarfe 3 haka, 4, sai na ji ana bubbuga abubuwa, ana ta ihu.
Kaman kaɗe-kaɗe.
Eh, ana ta kiɗa, a ba dai kiɗa ba dai, but ana dai bubbuga kwanoni, ana ta "Wahidi, wahidi."
Ah, oi, bara.
Na ce, to me ke faruwa haka?
To fa.
Na taso, da ni da sisters ina ne muke ɗaki su biyu. Na taso a gurguje, na ce, to me ke faruwa? Ko wani abu ne ya faru? Mu fita mu je mu duba. Suka ce, ke da Allah zauna, ai haka ake yi yawanci lokacin azumi, So za su fito su yi bara.
Su Ɗaliban almajirai?
A ba Ɗalibai, almajirai.
Za su shigo cikin makaranta kenan?
Eh, a muna ma wajen school ne lokacin.
O, kuna irin hostels tunda na wajen hostel Irin da ake zuwa a kama ba a cikin makaranta ba.
Eh, hostel. School, yes. To.
To kin ga unguwa daga farko kin rude cewa to ga abin ta da bacci tun farko.
Na ce to me haka abin? Gaskiya ya bani mamaki. Kuma har yau I think duk wanda muka yi magana da su kan irin abin nan yana ba su mamaki, because za su ce, "Ya haka kana da alarm naka?"
Eh, kuma ga alarm ɗin kwano yana tashi.
Amma Gaskiya.
Kenan daga nan kin fara gane cewa yau na bar gida.
Gaskiya.
Bana Abuja.
Bana gida.
Eh, yawwa.
Don akwai abubuwa da ta very different, sun bambanta sosai daga yadda na saba.
Daban-daban.
Yadda kuma na zo Zaria ya yi like ya zama min very hard in saba da irin abubuwan.
Da yanayin.
To ya kai kamar har aka gama azumin nan ban saba da irin kiɗin,
Eh, ban saba da yanayin ba. Sai dai an tashe ki dole da tsakar dare, ba ma asuba, tunda in ƙarfe 3, 4 aka ga asuba ba ta yi ba.
Gaskiya. So gaskiya abin ya bani mamaki sosai, na ce to haka haka al'amarin ne
Bayan kin shiga ciki kin fara zuwa makaranta, na farko yaya kika tantance, okay, kamar yadda muka yi magana da shi, wannan kawaye na ne, wannan kuma kai ba su za su zama kawaye na ba, tun daga musamman a hostel kin ce ke da yan uwanki ne ko?
Eh, eh.
A wajen makaranta fa, a ciki?
To, Gaskiya ni da yake na fara ba 100 level na fara ba kawai, na fara da diploma ne. So zan ce tun daga Eh, na fara da diploma in mass comm.
Suna yin diploma a wurin?
So tun daga ma diploma days ina na fara gane, don tun kafin ma in bar gida akwai orientation da aka bani, aka ce, "Ke kin ga na san ke kina da zafin kai.
Sai an gama makaranta secondary za
Ki yi Kin gama secondary school, za ka kadda ki je da kauɗi, kar ki je kina iya yi, kar ki je kina nuna kanki.
Kanki.
Ki je just calm down, ki zaɓi abokananki a hankali.
Ki gane.
Ba lallai ne ki je first day naki, ranar farko, ki samu abokiya ba ko abokin shiri. Ba haka abin yake ba."
Kamar yadda ya ce za ga level level har ka kai 300 level.
So ni to an bani maganan nan duka, duk da duka shawaran nan da aka bani, but still zaka je sometimes zaka je ka manta da shawaran da aka baka a gida, ka biye ma wasu mutane, dan akwai zan ce first time da na shiga, mutane like su suka zo wajena, like suna dan so su yi alaka da ni.
Dama dole.
Ni kuma ba irin wanda za a ce in tsaya ina duba halinka.
Ke ba.
Eh, zan duba definitely idan kana da wani irin halaye Eh, exactly.
Wanda kila ya bayyana.
Amma to kun nuna ce kuna so ku yi kawalle da ni. So ni it's not like ba zan ce okay ba zan yi harka da wayannan ba, amma zan dan tsaya mu yi alaka, in na gaba za mu iya ba, dan jaye baya, shikenan.
A'a ba. Gane. Sai kin auna su kenan suka zo.
Gaskiya. So during diploma ɗina, zan ce kai gaskiya ba wai yabon kai ba ko wani abu, amma akwai mutane da yawa da suka so su yi alaka da ni. Ni kuma na ce to ba damuwa.
Ya wuce kin fara ne.
Eh, mun fara ne ai alaka. Baka san da waye za ku dace ba, kuma baka san da waye za ku yi ƙawaliyar mutunci ba da shi. So kawai ni dai, eh, I was just free.
Daga baki ka watsar. Amma haka kin gane waɗanda kin watsar da wasu?
Sosai ma, sosai na watsar da mutane da yawa.
Kamar Kamar yanzu kafin je in koma wurin shi, menene da menene kike iya gane cewa wannan kawancen mu zai zo ɗaya ko wannan ba zai zo ɗaya ba? Kamar wani irin halayya ne in kika gani zaki ce, "Kai, wannan ba ƙawata bace"?
Gaskiya ni lokacin da na shiga ina duba yadda mutane suke magana sosai. Kamar in wani ya wuce sai ai akwai wata da muka yi shiri da ita sosai, komin ta yayi, amma da zaran wani ya wuce sai ta yi maganan shi.
An yi maganar shi. Za ta yi magana shi. Wacce ba kyau.
Ni kuma abin nan gaskiya bai kwanta ma hankali ba. Bana son Gaskiya bai kwanta ma hankali ba.
Dama ga kike ba mai surutu ba.
Ni kuma bana son irin mutanen da kowane lokaci komi ka gani sai ka yi magana, komi sai ka yi complain, komi sai ka yi gulma.
Sai ka magana.
Haka to abin da yake mun saba muna ƙawance sosai. So na ce mata, like akwai lokacin da na jawo ta na ce, "Ke kin gani fa ni bana irin halayyan nan, ki haƙuri, ba ruwana," like a wasu wasa ma na saka. To sai na ga da na yi mata maganan nan still like kamar ta ɗauka
Kila ta ɗau abin da zafi.
Ta ɗauka faɗa. Sai na ce, "A to wannan ba za mu yi ba gaskiya, ba za mu yi."
To yanzu muka dawo wurinka kai.
Na.
Yawanci maza kamar ba su cika samun, ina ga, matsala kamar mata ba. Saboda yawanci dama mu a al'ummar mu zaka ga mata ana kaffa kaffa da su ne, su ma suna kaffa kaffa saboda yanayin yadda al'umma ta iya kallon su da mutunci ko rashin mutunci cikin ɗan abu kaɗan da za su aikata.
Gaskiya ne.
Shin kana ganin cewa ɗalibai maza da ɗalibai mata, yaya ka kalli alaƙar su ka fara jami'a?
Kamar
Alaka ce ta karatu ko alaka ce ana karatu kuma an ɗige da soyayya misali?
Eh, akwai duka biyu. Eh, akwai duka biyu. Ɗaliban sun kasu kaso biyu. Akwai wanda yana alaka da matan ne kawai saboda wata manufa daban.
Daban.
Akwai kuma wanda yana alaka da su ne saboda karatun. Ka san a cikin
Akwai ma yan barazana ai wanda kawai dan a cewa ne akwai shi.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To gaskiya alaƙoƙin duk kusan haka ne. Haka ne. Akwai wanda suke da waccan manufar, akwai wanda suke yin ta da duka wannan manufar.
Eh, kai a matsayin ka namiji, ya ka gane cewa wa'anda, kamar tambayar da mata ne, cewa wasu halaye ne kai da ka gani ka ce kai wannan ba zan yi ba ko ba zan, kamar yanzu ita ta faɗi nata misali.
To kamar yadda na faɗa, misali tun da lokaci ne na farko shigan da aka yi farko farko ne. Eh, a ido akwai wanda kawai da ka gani zaka ji wannan ya kwanta ma, amma wannan kamar guessing ne kake yi. Sai tunda sai an fara mu'amalar zaka gane za mu yi ko kuma ba za mu yi ba. Akwai wanda muka dan fara mu'amalar da su a farko, amma saboda wani dan dalili ba wani dan ɗau wani lokaci ba, ni ma na iya gane cewa kai, wannan fa tafiyar ba za ta yi ba.
Ba zai wannan ba za ji ko
Eh, ba za ta yi ba. Da na ƙara gwada wasu kuma sai na ga eh, ashe su ne abokanan tafiyar wanda tafiyar tamu za ta go daidai da su ba tare da wani matsala ba.
Akwai kukan da ake yawan yi cewa ɗalibai mata suna fuskantar matsala da malaman jami'a, musamman maza, ba duka ba amma ana magana mafi yawanci suna samun wannan matsala na malami ya riƙe makogwaranta a takarda kenan, ya riƙe makogwaranta takardar da zai san cewa tana buƙatar ta, idan bata ci ba ya san tana da matsala. Sukan yi amfani a bisa zargi da wannan damar cewa sai ya yi nemi wani abu ko kuma wani harka da bata kamata ba tare da ita, ko kuma wata harƙalla dai ta rashin dacewa da tarbiyya, sannan za ta ci wannan fefar. Kun samu wannan labarin kuma kun irin a jami'a a zauna a ce kai mu tattauna fa wannan abun fa yana faruwa ko bai faruwa, ya abun yake?
To, okay, ni zan
Eh, za ka iya magana amma kowa zai iya magana.
So gaskiya, gaskiya al'amari, I like irin abubuwan nan kamar normal ne. A kowane jami'a yana Balle ni as na mace ma, na ga irin su abubuwan nan sosai.
Yana faruwa. Mace.
Kai, baran ma ɓoye ba, ni ma some like at a point kamar da na fara haka da ban san yanayin yadda abubuwa suke zuwa ba, akwai wasu malamai da zaka ga suna dan maka wani irin kallo haka ko wani irin maganganu da baka gane ba.
Abin yake ba. Kallo, Akwai inda take.
Eh, amma ni yadda ya zo min da sauƙi, bana ba da irin wannan wurin. Kuma ba wai gaskiya bana ba da fuska, kuma gaskiya na sa ido sosai.
Fuska.
Na yi karatu na.
Okay, ki kula da In na fahimce ki, sa ido kamar misali wane ne ya magana kaza, anya wannan maganan ina ta nufa, irin wannan.
Eh, no, na sa ido ma na yi karatu na.
Oh, ba ne ma a ce za a kada ni din dole.
wani problem, eh. Kuma
Oh, kina ki haƙuri na katse ki, kina ga cewa idan mace ta sa ido ta yi karatu da kyau, to yiwuwar a yi mata wannan yana da wahala ne?
Gaskiya ba zan ce akwai wahala ba. It's kawai ya it depends on yanayin irin makarantar kuma irin malamin ma to begin with.
Wani za ka ta ƙoƙarin nata amma zai riƙe cewa bata cin ba ma.
To Gaskiya. So akwai wasu malaman da suke yi, idan dai har suna bin ka sai sun ga cewa ka faɗi ka zo wajen su neman alfarma, Eh, kafin su wannan su nema yadda za su yi da kai.
Alfarma. Da kai, eh.
Ka
Tunda in ka daga nan alfarma zo, to komai na iya faruwa.
Gaskiya. To ni
To ya kika ce kika yi koruwa, kika yi avoiding ko kuma kika kore wa kanki wannan abubuwan?
To abin da na yi gaskiya, I was dan lokacin akwai at a point akwai ayin corona. So ka san lokacin ana ta yayin face mask.
Face mask.
So ka ma saka face mask, waye zai ma san wane ne wannan ko waye wannan?
Kai.
Kuma ba na ma iya yin ce ina tambaya a class. Idan tambayan ya zama Dole ne nake tashi wance to da Allah gashi gashi.
Dole.
Idan ban gane abu ba, fellow classmates na nake zuwa in tambaya.
Maimakon ki tashi ido ma idan malaman su kai kanki nan da nan. Wato irin kamar irin in na fahimci magana da take, kamar irin maybe kauɗi na mace yana iya jawo hankalin kila malaman ma da suke da irin wannan halin, tunda ba dukan su
Bana ma
Rawar kai haka ba.
Rawar kai yana iya jawowa.
Haka ne.
Ya zaka akwai abin da zaka iya gaya mana akan wannan?
A ƙwarai kuwa. To magana ta gaskiya, ni irin wannan case ɗin, abinda nake kawo da yake jawo shi, magana ce ta kamar yadda ta faɗa, ƙofa ce.
Haka.
Eh, sau da yawa ƙofa ce gaskiya. Ƙofa misali kamar ta neman alfarma.
Eh, sai bango ya tsage.
Eh, yawwa. Kowa ya sani a jami'a kawai in ka faɗi, ka faɗi.
Ba wani magana ka je ka tafi kana ne yan murya ko wani abu mai kama.
Ka faɗi, ka Faɗi.
Kawai in ka faɗi, kawai ka faɗi. Shine ka'ida. Ka'ida in kuma magana ce ta alfarmar, to ya zama na ba ke kaɗai kike zuwa ba, kin shiga cikin ruruma, misali maza da mata haka, irin wanda ake za a tafi, To gwara ka shiga ita, sai ki shiga ke Yawwa, wannan shi ma ba zai bada wannan ƙofar ba.
A tare a ce mun haɗe kai za mu je mu ga malamin. Gayya.
Kuma duk me zai taimaka wajen rufe wannan ƙofar, kamar yadda ta faɗa, shine dagewa da mai da hankali akan kafin ma a kai wannan matakin.
kai karatun Don abin da nakan ga ɗaliban kenan cewa wani lokaci idan na yi karatu na ci, sai ka zo da gangan kai malami ka kada ni. Ya kamata ɗalibai su san 'yancin su cewa zan iya tashi in tafi hukumar makaranta in ce an kada ni, amma ina zargin ban faɗi ba.
Ƙwarai kuwa. Kwarai da gaske. Ban faɗi ba.
Saboda haka, sai a ba a yi ba.
akwai wannan damar ta a ɗauko a duba ba.
A duba. Ni na taɓa faruwa ne ina Kaduna Polytechnic.
Kwarai da gaske.
Borrowed course ne, lissafi ne ko statistics. Na ce ni dai na san cewa ko a secondary dama lissafin ba wani cin shi ne ba, pass ma mamaki ne ake na ci pass. To amma a statistic borrowed course ne, kuma sai na san cewa idan na yi shi na ci, bari a koyi na cin. Kasa akwai irin wannan karatun a yi shi na a ci kawai, bayan gobe wanda aka nuna Read and pass.
Read and pass ba?
To ni na san ne wannan, na san kuma ko ba komai a bani irin wata minus D gida ma ni dai na wuce.
Gaskiya ne.
To amma sai aka ce ma na faɗi gaba ɗaya. Sai daga baya sai na gane cewa malamin kuɗi ma yake so. To ina gaya muku, na tashi na tafi tushen har office ɗin shi na je. In yana ji ya sani, in yana har office ɗin na je, na ce na rantse da Allah sai an nuna min takardar nan, ya aka yi makin, ya na faɗi.
Gaskiya ne.
Ina daga kan shi na fara aikin jarida, ce to daga kanka zan fara aikin. To ina gaya muku, bayan kwana 2 sai aka ce wai ai an yi dama ya duduba fefofin, an samu matsala ne wani. Na ce wa ashe barna a gaba.
To wannan ita ce ƙofa ta farko. Kofa ta biyu kuma akwai yanayin ita kanta shigar mace. Kamar yadda na faɗa, ƙofa ce ake buɗe ta. Wani zubin, ko in ce Turawa suna cewa "You will be addressed the way you dress."
Yanda kika shiga ana iya kallon
Yawwa, yanayin da kike shiga yana mutane sukan iya miki hukunci da wannan shigar.
Kila ta kamala ko rashin ta.
In shiga kike ta rashin kamala, to wannan idan akwai malamin da yake da wani abu a ransa, to Ko fargaba ba zai ji ba, kai tsaye zai ce bari in gwada jarabawa.
Ya samu gaba. Tunda
Idan aka jaraba, in zuciyar taki ta haka ce kawai, shikenan, kaga sai a je a yi, sai a tafi inda ba a tunani.
Na gane. Ba a tunanin.
Amma duk lokacin da ya zama na shiga ki ta kamala ce, kuma ɗan rawar kan nan duk ba a yi, an dage ana karatu, an tsaya ana abin da ya zama na shi ya kai ki makarantar, to ina ganin su kansu masu irin wannan ɗabi'ar za su ji ɗar, za su ji za su
Nakan ji akan ce akan samu matsalar ka gama saboda rashin yanda ya kamata, sai ka ga ɗalibi yana da budurwarsa ɗaliba ce, malami kuma yana son wannan ita ma yarinyar, sai shi ba ya zama takun saka. Ya amma akwai labari da
A gaskiya na yi experiencing irin wannan a ƙawata dai. Akwai ɗan saurayinta da take so a wannan a jami'a, different faculty.
Ba ma sashi da suke karatu.
Ba sashi ɗaya suke karatu ba. Sai shi saurayinta, shi malaminta ɗin yana department namu ɗin.
Malami.
Shi yana son ta, ashe bai san akwai wani a can department ɗin da yake son ta ba da suna soyayyan su normal.
a wani department.
Ita ta dai san malamin nan yana son ta, amma kawai ba ta so ta bashi wuri. So sai da ya zo ya yi Ya gane ce, oh, ashe tana da wani saurayi.
Malam ya gane. Saboda wancan ne ashe.
Ya ɗauko Kafafuwan shi har faculty na ya je ya nemo shi, aka jawo shi a office, ana mishi su tambayoyi.
Ya zo wani department. Ai shi zai ce to me yayi?
Eh, wai to me yasa suke soyayya haka haka dai.
Wani personal abu ka ga ya shiga cikin karatu.
Sai daga Personal issues. To haka haka dai har sai ya zo, to shi yaron bai san me yasa ake mishi tambayoyi haka, ana ta mishi irin wannan.
Tambayoyin ba.
To sai daga baya ita ta zo ta faɗa mana, ta ce ai gashi gashi abin da ya faru, ai yana ta mata wani irin maganganu ne da bata so, da bata gane ba. Kuma abu mai haɗari ko hatsari, anyone, idan dai har malamin nan ya sa maka ido, ya sa kafin cewa ai ke yake so ko ko ai ka shiga uku, idan dai har a jami'a ne.
Yake so Kuma kowancan ɗalibin sai a jami'ar matsala.
Gaskiya, in dai har a jami'a ne, gaskiya ka shiga uku, because bayan da za ka yi, wannan mutumin yana da irin matsayin da baka da shi a cikin A jami'an nan.
Jami'a.
So ba daga ina ma za ka ce za ka fara? Idan ma ka ce za ka fara bin, sai dai kai taking wani drastic Step, Maybe a ce ka yi recording conversation ko kuma ka yi wannan, dan ƙara kawai ba zai
Step. Wani abu, Ba zai ba sai wannan kai kara sai ka nuna hujja.
Gaskiya wannan irin babban claim ne, bayan da za ka yi ka tashi ka ce ai ga gaskiya, babban zargi, bayan da za ka yi ka tashi ka je ka ce ai ga shi wani yana nema na.
Zargi ne babba. Kawai yana nema na ko yana son kaza.
Za a ce to sai me?
Ina hujja?
Gaskiya. To,
So, to kai akwai ƙari?
Eh, to irin wannan instance din na dan taba ganin wani, amma magana ta gaskiya ban shiga ciki na tabbatar gaba ɗaya bisa ɗari ɗari bisa ɗari, Eh, kawai dai abin da na iya ganewa shine a wani course da muke dan zuwa aro, inda ana zuwa aron course.
Gaba ɗaya ba, amma ka leka daga window.
To a shi wannan department din, akwai wani da aka nuna mana, misali muna level 2, shi yana level 4. Aka ce ai wannan course din shi kadai ne yake ta yin sa tun daga level 1.
Kafin mu ji wannan cikakken labarin, bari mu fita rabin lokaci mu da kar manta muna tare da shirin Mabuɗi ne, inda muke tattauna akan alakar ɗalibai da malamansu da kuma su kansu junansu ɗaliban, da kuma irin tarbiyyar da take faruwa a tsakanin su kansu ɗalibai, da ma maganar da ake na cewa mata za su je suna fuskantar barazana a jami'o'i, sannan kuma mace za a ganta ta je makaranta lami lafiya, amma kuma daga baya sai a ga hali ya canza ko kuma ta shiga wasu halaye, duk da ba duka ba ne, amma kuma wannan yana buge gwiwar iyayenmu a arewa wajen barin 'ya'yansu ma su yi karatu, wanda hakan ya zama cewa wani ya ja ma wani jifa kenan. Saboda haka bari mu je mu dawo. Barkamu da dawowa cikin shirin Mabuɗi. Kar a manta a ci gaba da kallon mu, sannan kuma a bi shafukanmu na sada zumunta a tura yan uwa da abokan arziki. Muna magana akan ɗaliban jami'a, musamman barazanar da mata ko 'yan mata da samarin ma dukansu suke fuskanta, musamman da ake magana akan cewa mata suna fuskantar barazana wurin malamansu da 'yan uwansu ma ɗaliban wani lokaci. Saboda haka ɗazu kana magana akan cewa wani ɗalibi ya samu matsala. Yaya labarin yake?
Eh, to
An ce shi kaɗai ke ta faɗuwa ne ko ke ta maimaitawa?
Eh, yana ta maimaitawa haka, ya zo level 400, mu muna level 2.
Tun daga 1.
Eh, yake ta bin sa har zuwa nan. To kuma abin da ya ban mamaki, sai na samu shi ɗalibin kusan baya missing lectures.
Kullum yana
Baya missing, da wuri yake zuwa. Don haka sai na so mu gamsu da abin da ake faɗa. Sannan sau da Yawwa, guda ɗaya ne.
yawa shi wani subject guda ɗaya ne. Eh, yana ta bin kowane level.
Da muka da kaɗan bi dalili, sai aka ce ai irin wannan case ɗin ne ya faru da shi. Wata yarinya ce, saboda yana da kai. Ka san mata akwai ai su mata In dai suka ga wani ɗan egghead haka wanda ko
Kuma dole dole ko farin jini wurin ɗalibai. Har maza ma yana farin jini wurin su, bare mata. Kan yana ja babban kai ko? Eh, wani ɗan social media shi babban kai.
To irin wanda yana tafiya da su, duk da wani zubin kasuwa ce ta buƙata, da an gama kuma sai ka neme su ka rasa.
Eh, zai dinga ma tunanin kamar yayi babban kamu a ce.
Eh, na tsani ne ai kawai. Tsani ne za a taka kawai. Za a taka.
Ina jin ka.
To shi wannan, magana ta gaskiya, ya san course ɗin. Eh, tunda yana ba da tutorial duka muna gani.
Akan ma wannan da aka riƙe shi.
Kwarai da gaske, wasu yake koyawa sosai.
Amma kuma an riƙe shi a Eh, Akwai walaki.
Amma shi kuma ya kasa wuce shi. Ya kasa wuce shi. To na ɗan ga irin wannan ɗin, don haka maganar da aka faɗa sai na ji kamar like 70% gaskiya na ɗan gamsu, tunda me dalilin da zai sa wannan ya Attendance ɗin nan yana da shi.
Ƙanshin gaskiya. Eh, akwai ƙanshin gaskiya. Shi yana koyawa kuma shi ya kasa hayewa. Kuma kila wanda ya koya su suna tsallakewa.
Duk suna hayewa, duk suna hayewa, ƙwarai da gaske.
To kana ga cewa kukan zauna a junan ku ɗalibai ku tunanin in haka ta faru, kamar ɗazu maganar da nai na cewa bari mu bi diddikin hakkinmu maimakon neman alfarmar, misa ba kwa tunanin bari mu bi diddikin hakki?
To gaskiya akwai rashin sani, akwai rashin sani.
Ɗalibai ba sa wannan
Ka san Da yawa ma
Da tsoro ko?
Yeah, akwai tsoro sosai gaskiya.
ɗaliban aka zo ana akwai orientation da makaranta ke bayarwa wani zubin kafin a tafi mid semester haka, ga sabbin shigowa. To da yawa ɗaliban ba su fiye halartar wannan wayar da kan ba. Duk a gurin ana faɗa da haƙƙin malaman da haƙƙoƙin ɗaliban.
Oh, na orientation.
Wani kuma ya je amma kuma danne dannen waya da waye duk Yawwa.
Taron wayar da kai. Eh, hankalin shi ba zai kai a ake faɗa. Yana kamar turancin banza ake.
Don haka duk lokacin da ya faɗa cikin wata matsala, don haka ba zai gane ya zai nemo kansa.
Ba zai gane ba. Eh, ashe an gaya mishi a orientation ko kana ji sababbin ɗalibai masu shiga.
An faɗa, An faɗa, an faɗa.
Haka ne, orientation amfanin sa ma kenan, kamar ko wuraren aikin da aka san abin da ake, in ka zo aiki on board orientation akwai shi, an kawo ka sai a zauna a tattauna, ka san me kamfani yake so, me bai so, menene naka hakki, menene nashi hakkin.
ƙwarai. Ƙwarai da gaske. To kaga inda in a ce akwai wannan ilimin, to da mutum ya shiga matsala kaza zai iya gane to ga wajen da ya kamata in bi in karɓi haƙƙina.
Gane. Da ya ruga.
To amma gaskiya kusan 90% na su ɗaliban namu ba wannan ba wannan ilimin.
Amma wata yanzu mata ko maza suka fi samun wannan matsalar ne?
A jami'a?
Matsalar me?
Matsalar irin ki ga wannan barazanar ɗalibi da malamin shi. Maza da mata kowa na samu, amma mata ne suka fi samun matsala da malaman ko kuma maza ne suka fi samun matsala da malaman su?
Kai, to ni dai yadda na gani kamar Kamar mata sun fi samun matsala.
A bisa fahimtar ki.
Don a lokaci da yawa gaskiya zaka ga wani malami ya bi wata, ya ce yana son ta, amma idan bata yadda ba, to shi Ta fara samun carry overs, ta fara repeating course kenan.
Ta shiga uku.
So ina gani kamar gaskiya mata sun fi samun irin wannan matsalan.
Dan yawanci zan ga koya kake ganin kai abun. Yawanci sai in ga kafin ka ji case ɗaya na mazan sai ka ji na mata 10.
Gaskiya in maganar jin cases ne, an fi samu a ɓangaren mata, duk da su ma a ɓangaren mazan akan iya samu, amma ta wani dalili na daban, misali. Misali ko kai kana ɗalibi, misali ka dinga nuna shi malamin. Ka san akwai irin masu irin wannan feeling ɗin, ka dinga nuna bai sani ba.
Akwai Kafin Ka dinga nuna ma kafin malamin fahimta.
Yawwa, to wata ran wannan ta ɗauku.
Sai Kullata a rai.
Eh, za ka gane za ka iya gane baka da wayo.
Ce zan kama.
Eh, kai ta tayi, kai ta tayi, ba labari. Kai ta buga, kai ta buga.
Kamar wasu lokacin ma rashin kunya yana
Yawwa, duk shine ai duk wancan din zai iya ɗauka duk kaman wani rashin kunya ne da reni.
Reni ne.
Gaskiya.
Eh, yana malamin ka kuma kana ganin ka fi shi ƙwaƙwalwa.
Kana ya ƙwarai da gaske. To duk irin wannan su ma mazan.
To amma ni yawanci me isa ban cika jin an ce wata malama ta ga wani ɗalibi tana so, amma tana ta kada shi akwai saboda baya son ta? Ni me isa ban cika jin wannan ba ne? Ko ana yi? Ni da gaskiya ban ni dai ni ban cika ji.
Ko ni ma tun da na fara jami'a gaskiya ban taɓa jin irin wannan
Yanzu kan mata zai fashe ya ce.
Eh, na dai ji wani guda ɗaya. Shi wannan da yake ita malamar aka yan matashiya ce. So sai ya taɓa cewa yana son ta.
Shi ne rigima.
Eh, he was brave enough ya sa Ya ce yana son ta.
Eh, jarumi ne.
Ta ce, "Kana so na?" Eh, kawai sai ta ce, "Okay, no problem." Kawai sai ta gyaɗa kai kawai ta tafi ta Eh, ba ta magana ba, ta ce, "No problem."
Za mu Za mu
Kawai aka zo aka yi jarabawa, yana ta abin nan ɗinsa, aka zo aka yi jarabawa, ya dawo, kuma yana da ƙoƙari shi ma, ya ga bai ci course ɗin ba, ya nufi office ɗinta kai tsaye. Yana zuwa, "Malama, ya aka? Inna lillahi, ban taɓa sanin wannan harkar ba." Ta ce, "No, ai yanzu zaka fara sani.
Sani, eh.
Ai ba na son ka tafi ne, ina son mu zama tare."
Eh, tunda suna
ba ina ma haɗu ta ake, dan girman Allah ki ki yi haƙuri ki
Wato To kaga ta kwaci kanta. Kuma ai kimi ta riƙe mutuncin ta kenan.
Ƙwarai da gaske.
Saboda idan ya ce yana son ta, kila ta kalli abin ne a matsayin cewa ok, yana son ya emotional blackmail, irin yana son ya amfani da wannan damar ni ya shaƙe wuya, ba zan iya kada shi.
Ƙwarai da gaske.
Tunda masoyi Eh, na gane.
Ƙwarai da gaske. Wallahi.
To yanzu misali idan aka yi wannan abin da suke faruwa, bari mu koma ɓangaren iyaye. Ya kike ganin cewa alakar iyaye da 'ya'yansu da suke jami'a, musamman ku mata? Nakan ce, ha, me yasa in macen tana da matsala ba ta zo gida ta faɗa ba? Me ke faruwa?
To, gaskiya Yanda ka faɗa da farko, tarbiyya ne.
Ta zo ta ga iyayenta.
Akwai yadda za ka tarbiyyantar da yarinyanka ko yaronka, idan dai har koma me ya faru za su iya zuwa su faɗa maka.
Faɗa.
So amma kaga irin iyayen da suka zama da shi kaman suka zama very strict akan yaran su, eh, akwai tsauri sosai, ba sa barin yaran su su fita su je su yi, ba ma an ce ma kaɗan sake ma yaran su
Akwai tsauri. Su dan fitan su dama su dan wata hulɗa a waje su gani.
Su gani, su da kansu za su dawo su zo su faɗa maka idan dai har ka riƙe su kayi.
Ko zan je wurin party kaza, a party in kika je akwai ana kaza a party, ana kaza a party, ki tabbatar in kika je wannan wurin ba a yi kaza ba.
Gaskiya. To To abin kenan, yadda iyayen suke hulɗa da yaran su, zaka ga in sun je irin wayan iyayen da suke yi very strict, suke tsauri da yaran su, zaka ga ma sun tafi kamar lokacin ne ma suke zaƙewa su yi da kyau.
Ko kuma kai. Saboda sun sami 'yanci.
An samu, eh, akwai ga wuri zan yi da kyau.
An yi talala.
Abin da ban sani ba zan duba in gani in sani me yake cikin abin nan, gaskiya sai na je na gani. To kaga kuma yaron da ka tarbiyyantar da shi tun daga gida, idan ya je duka abin nan ma ba zai shafe shi ba. Kuma gaskiya akwai wani abu, tsoron Allah. In ka sa ma yaron ka tsoron Allah, duk inda ya je gaskiya
Ka sa mishi. Okay, ba kai ba. Tunda in yana tsoron Allah ba kai ke tsoro ba, ba ka nan ba zai kaucewa.
gaskiya zai je abin da zai yi. Amma in yana da tsoron Allah, ka san ce duk inda na shiga ko duk abin da na yi, duk inda zan je Allah na gani na.
Allah na gani na.
To zaka ga wannan yayi dama kuma yayi sauƙi. At least akwai irin halayen da ba zai je ya saka kanshi ba, kuma akwai irin abubuwan da ba zai je ya fada a ciki ba a jami'a.
Kanshi a ciki. Kana ga a matsayinka kamar yanzu misali namiji, ya kake kallon alaƙar ku, irin ku ce, "Ah, ai ni da baban za mu iya tattaunawa akan kaza"? Yaya kana ganin hakan yana samuwa ga 'yan mata?
Eh, Yana samuwa ga wasu, fahimta.
Idan na kaman kusanci ya fi yawa a uba da ɗa.
Wai yana samuwa ga wasu kuma baya samuwa ga wasu. Kawai shi abin ya fara daga gida ne. Misali, ya danganta da tun kan yaron ya shiga jami'ar, irin mu'amalar take tsakaninsa da iyayensa da yanayin da suke jawo shi a jiki. Jan shi ɗanka a jiki shine yake sa duk wata matsala ya zo ya faɗa maka, mai nauyi da mara nauyi. He will feel free and just ya faɗi abin da ke. To idan tun kan ya shiga jami'ar akwai irin wannan alaƙar, akwai wanda za a ga da guda ɗaya yake da wannan alaƙar. Musamman su ɗalibai sun fi irin wannan alaƙar ga su iyayensu mata.
Ɗalibai mata, Mata, ba ta iya gaya ma ba.
Saboda abin da za ta gaya mahaifiyarta ba za ta iya gaya mahaifi ba. To ya danganta da yanayin yadda ita
Kyau in ta faɗa wa mahaifiyar, kila ita kuma mahaifiyar ta sako uban ciki.
Kwarai da gaske, sai ta je
sai yar ta gane cewa a uban ma ba zai fushi ba, zai fahimtar da ita.
wani Kwarai da gaske.
ko ya ci gaba da gaba.
To inda irin wannan an kin su iyayen sun tarbi, sun ɗora ƴaƴansa akan wannan matakin da duk abin da ya faru ki zo ki samu ki
Cewa in abu ya faru, ba ta zo ta ce maka, "Ah, baba, wallahi malami kaza fa ya ce sai ya kada ni a fefa ta saboda yana so na," ta zama a buɗe, yana so na, ni kuma na ce ni ba abin da ya kani kenan ba.
Kwarai da gaske. At least ko ma ba za ta iya gaya mishi ba, ita ta gaya mata.
Misali. Ita za ta yi. So amma me yasa ma kai as uban ka bata wannan damar?
za ta je ta Kwarai da gaske.
Saboda in ka bata damar, ai zai yi ta faɗa maka. In ta gaya maka, kai kuma as ubanta zaka tafi jami'ar ka bi diddiki, ka kare mata mutuncinta da hakinta, har ma a cece 'ya'yan wasu misali.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Na gane. To amma yanzu misali, ya wannan abin ya kamata ya zama shine ma'aunin da a ƙasashenmu ko a nahiyar mu ta arewa, farkon maganar da na cewa wasu suna kallon irin wayannan ne, shi sa sai su ce 'yata ba za ta je jami'a ba, 'yata ba za ta yi kaza ba, 'yata ba za ta yi aiki ba, 'yata ba za ta yi wane ne ba, matata ba za ta yi karatu, matata ba za ta yi aiki. Yaya abin
A ni a gani na nan ba dalili ba ne kwata-kwata, saboda ita lalacewa da kake gani ba iya ba sai a jami'a ba. Akwai dubannin mutane da basu je jami'a ba kuma sun lalace, suna nan rututu, ba za su iya ba.
Sun ma
Eh, kawai dai abinda ni nake ƙara bawa ƙarfi shine shi wannan tarbiyyar ta gida. Ita ce mutum in ya shigo jami'a ita ce za ta zama masa jagora.
Jagora.
Kwarai da gaske, saboda akwai dubannin mutane da suka yi suka fita lafiya lau, ba su fuskanci wannan matsalar ba, ba abin da ya same su.
Hankali kwance.
To don haka shi dama sau da yawa in kaga mutum ya faɗa wani al'amari, to sau da yawa dama akwai ɗan burbushin abin wani a tattare da shi.
Wato ana neman ƙaiƙayi.
Eh, dama dama ce kawai. Eh, dama ce. Dama ce. To ita wannan tarbiyyar ta gida da sa idan da iyaye suke yi ga su yaran, ita ce dai abin da za ta yi musu jagora a jami'ar. A jami'ar.
Kamar yadda Mama ta ce, tarbiyya.
Tunda lalata mutum dole bai fiye faruwa ba gaskiya.
Allah. Gaskiya mafi yawanci yana tafiya da kai ma abin da
Kwarai da gaske, dama akwai ɗan abin a ranka a gida ne baka samu chance ba.
Sai ka samu
To yanzu a makaranta, tunda iyayen ba sa gurin, shikenan sai mutum ya yi Abin da ya ga dama, ƙwarai da gaske.
Abin da ya ga dama.
Amma ba wai jami'a ce mai wannan lalata, a ba ita bace.
Mai matsala ba. Yanzu idan muka koma ɓangaren mata, idan za a ce mata yan uwanki matasa da kila za su shiga jami'a, ina son ki ba su shawara ɗaya biyu, me ya kamata su yi wajen kare kansu daga irin wannan, me za ki ce musu?
Gaskiya na farko su kama kansu.
Kamun kai.
Dan kamun kai shine yafi komai.
Shine na ɗaya.
Kuma na biyu, kamun kai yana zuwa shi ma da tsoron Allah. In dai kana tsoron Allah, duk inda ka shiga, duk abin da ya faɗo maka a gaba, kana nan kana kallon shi, zaka ji tsoron Allah ka kauce ma abin nan. So gaskiya kamun kai da tsoron Allah, kuma ka san irin mutane, ki san irin mutanen da zaki ajiye kusa da ke. Dan wacce kika ce, "Oh, abokiyana ne wannan, za ta kare ni," ko kuma ba za ta taɓa min ba, za ta eh, to maybe ita ce ma za ta zo ta miki wani babban abu.
Ko ta jaki cikin wani abu da baki shirya ba.
Gaskiya ta jaki, gaskiya haka. So in ka yi duka abubuwan nan, ko in kika yi duka abubuwan nan, kika kare kanki, gaskiya insha Allah I don't think akwai abin da zaki gani a jami'a da zai sa ki wai ki faɗa cikin wani irin hali ko wai ɓaci ko wani irin abu haka.
Haka. To ta ɓangaren maza fa?
Na'am.
Me ya kamata su kansu mazan da yanda ya kamata su kalli ɗalibai yan uwansu, da yanda ya kamata su girmama juna misali ba tare da cin zarafin juna ba?
Na'am. To ita dai kullum na ƙara dai jaddadawa akan shi tarbiyyar mutum ne. Tarbiyyar mutum shine zai yi masa jagoranci a ita jami'ar, har a mu'amalance ma, yadda za ka yi mu'amala da yan uwanka maza da yadda za ka yi mu'amala da yan uwanka mata.
Mata.
To shi kullum yanayin yanda Ka fito da ɗabi'unka ko yanayin yanda aka ga kana al'amura, shi yake tabbatar da wane ne kai.
Wane kai.
Eh, ƙarawa ɗabi'un naka ƙarfi kawai ke ƙara fito da su. Eh, amma ba wai ita jami'a ce za ta canza ka daga kaza zuwa kaza ba, tunda duk abin da duk wani abu Kwarai ko, duk wani abu da ka gani a jami'ar, a waje da akwai wanda suka fi su duka akwai.
maka Wato sara ne akan gaba wani lokaci.
Kwarai ko, wani a waje ɗebo, wani kuma a nan jami'ar dama da abin kuma ya abin nan.
To yanzu su Kuma malaman, to me zamu ce musu?
Ya ɗauka.
Malamai masu irin wannan, saboda kuma in muka yi ma malamai adalci, waɗanda suke ba sa wannan gaskiya sun fi yawa.
Eh, gaskiya ne.
Maganan gaskiya kenan, wake ɗaya ce shi ke ɓata gari.
Kwarai da Ɓata gari.
Masu kirkin, ba wai muna cewa duka malaman jami'a ba, masu kirkin gaskiya sun fi yawa. To su wa'annan 'yan gurɓatattun, me za mu ce musu ne mu yanzu?
Gaskiya su ma su kama kansu. Dan ba abin da ya kawo Gaskiya.
Gaskiya, su tuba ba tukun. Su fara tuba.
Su tuba, su kama kansu. Dan ba abin da ya kawo su ba kenan. Idan dai har akwai soyayya ne tsakani da Allah, an san ce two
Za ka iya ganin ɗaliban ka fosho ka ji kana son ta kuma ka kana so ta aura, amma ka bi ba ba na ɓanna ba.
Ba laifi ba, ba laifi Eh, ka bi
Gaskiya. So idan two parties din kun yarda, kun amince da juna, ba komai wannan gaskiya.
Iyaye sun ce sai su shiga ciki shikenan, gaskiya kenan wannan.
Wannan ba komai, amma Gaskiya ba abin alfahari bane a ce a ga malami yana irin wannan mugun abu, a ce don saboda kawai soyayya ko kuma an ƙi ka, ka je ka yi wani irin abu da zai bata ma mutum rayuwa.
Dama shi wancan barna ne ai.
So gaskiya ba wannan bane, that is not the solution. Ka kama kanka.
Ta kama kai.
Gaskiya.
To shine, wato kama kan ne zai kawo maganan cewa bayan ita ɗaliba za ta ce to na kama kai, na yi abin da ya dace, so ba za a kai maganan ma cewa ai ta zo a shirye kuma ta fanɗare ba.
Tuba. Gaskiya.
Haka.
To, ni a ɓangare na ina ganin abin da shi su irin wayannan malaman ya kamata kullum su dinga tuna, abu na farko shine dai a ji tsoron Allah. Shine abu na farko. Abu na biyu shine su gane cewa shi wannan abin ba wani abu zai ja ba face zubar da kimarka da girmanka da kwarjininka duka.
Musamman in ta bayyana.
Sannan abu na uku shine su waɗannan yaran ko ɗaliban da kake bibiya da irin wannan, wallahi ko ta yadda kun tafi kuna yi, wallahi sai ta zo ta gayawa Sai ta zo ta ai dai sai ta zo ta faɗa ma.
Wata.
Eh, wallahi sai ta zo ta faɗa.
Eh, idan akwai wannan yadda in ka faɗa din ta bata jin kunya, za ta bayyana komai.
Kwarai da gaske, kwarai da gaske, sai ta fito ta faɗa. At least ko bata faɗa abin da kai bai, za ta faɗi kai wanda kai. Ita ma bata faɗi nata ba.
Ta faɗi cewa ni na maki.
Kwarai da gaske, kwarai da gaske. To kaga wannan ba komai bane, kima ka ne da kwarjinin ka kawai zai zube. At least ko ba su zo sun nuna ba dai, kawai dai suna nan ana ta kallon ka da abin, kwarai da gaske.
Suna kallon
To wayannan abubuwan ina ganin in suka kalle su zai taimaka wajen fita daga irin wannan.
Kai, bari kafin in rufe, mu rufe. Kai shugabancin ƙungiyar ɗalibai.
Na.
Kana ganin cewa akwai rawar da ƙungiya za ta iya taka irin wannan issue din da muke magana akai, irin wannan matsalolin?
Eh, babban gudunmawar da za ta iya takawa shine wayar da ɗaliban, iya ɗaliban, magana ta gaskiya.
Wayar da kan ɗaliban.
Iya ɗaliban.
Tunda su ma shugabannin ƙungiya ai ɗan ɗaliban ne.
Kwarai da gaske, su ma da kuma shi ma sai ka yi cikin taka tsantsan.
In ba ka ba kai ma ai waje da
In ba ka ba ita sai ta fita, kai ka faɗa.
An gani.
Ka san komai sai an Yawwa, duk lokacin da kai observing irin wayannan ɗaliban, to zaka iya jawo su a sirrance ka ba su shawara.
Ya gane. In ba kai ka bara ka baka.
Abu kaza da abu kaza fa ba daidai ba ne. Abu kaza da abu kaza, abu kaza ya kamata ki. In aka yi kaza kaza kaza, shine kawai abin da zaka yi wajen iya canja ra'ayin shi ɗalibin kawai.
Ra'ayin ɗalibin.
Amma
Eh, to amma ina ga misali su ƙungiyoyin ne yanzu zan iya cewa a nawa shawarar misali, ƙungiyoyin nan na ɗalibai, ina ga yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata su mai da hankali a kai, su shugabannin jami'o'i, ɗaliban jami'a su haɗa kai, su samu alaƙa mai kyau tsakaninsu da jami'a, su ɗaliban, sannan su tabbatar cewa suna da haɗin kai daga shugabanni na jami'ar, yanda in irin wannan abubuwan ya taso, in suka kai suka shimfiɗa a jami'a, za a saurare su.
Gaskiya ne.
Yanda zai zama malamin ba zai zama masa barazana dan ya faɗa ba.
Gaskiya ne.
Misali, ina shugaban ɗalibai, student union government misali, sai wannan case ya zo hannuna, sai na kai gaban jami'a. Ya kamata jami'a kar ta kware ma ɗaliban baya. Ya kamata ta yi tunanin, okay, don gudun kan ɗalibai su sharri, su kuma sai su yi bincike.
Gaskiya ne.
Saboda haka to ina ga abin da yana da matuƙar muhimmanci gaskiya.
Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske.
Ɗalibai, in dai ka karɓi shugabanci, to dole fa a daina tsoro. Yawa, shine gaskiya magana, saboda ina tunanin ina karɓi shugabancin ɗalibai sai na zama cewa irin wannan ya taso, zan iya rasa jami'ar, amma in na yi nasara ban damu ba.
Gaskiya ne.
Ko da zan rasa jami'ar.
Gaskiya ne.
Shi ne gaskiyar magana.
Mu a lokacin Kuma mu a lokacin mu wataƙila abin da ya sa mu wannan ba shi muka kalla ba, saboda magana ta gaskiya, ba wai zancen yaban kai ba, mu dai a irin tamu jami'a duk irin wannan abun gaskiya mu ban fiya daga nesa, daga nesa dai zaka ji, amma dai alhamdulillah.
Idan jihadi kai. ba a cika samun Gaskiya wata jami'a ta wata, wasu jami'a sun fi wasu. Saboda wasu jami'o'in suna da tsauri.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
kulawa.
To shi yasa su ma wa'yancan ɗin da ake
To muna godiya sosai da kuka samu damar tattaunawa da mu, kuma na tabbatar sababbin ɗalibai da za su shiga jami'a sun ji daga bakin ku, kuma na tabbatar sun tsinci abin da suka tsinta. Sai su kansu jami'o'in, na san da malaman da su kansu hukumomin jami'a, na tabbatar suka ga wannan tattaunawa dole za a tsinci wani abu ɗaya da za a iya tunanin ya za a toshe, saboda wayannan yaran da suke makaranta 'ya'yanmu ne, jikokinmu ne, tattaɓa kunnenmu ne. Saboda haka in mun kula da su, to mun kula da kanmu ne gaba ɗaya. Na gode sosai.
Na madalla, muna godiya sosai.
Yawwa. To masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, a nan shirin ya kammala, sai kuma wani makon in Allah ya so za mu sake dawowa ɗauke da wani sabon shirin. A tura wa 'yan uwa da abokan arziki, a yi like na share na subscribing duka. Saboda haka za a iya kallon mu kuma a tashoshin talabijin kamar yadda na ce na ƙawayenmu, wato irin su Liberty TV da su Tozali TV da kuma Muhasa TV. Na gode. Sunana Usman Kabara. Mu zama lafiya.